Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Huɗubar Juma'a. Shirin Huɗubar Juma'a shiri ne da ke zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mai watsa shirye-shiryenta akan mita 95.5 a nan birnin Sokoto. Haka kuma shiri ne da ke leƙa lungu da saƙo a masallatayen jihar Sokoto domin kawo muku huɗubar Juma'a. Yau ma cikin iyawar Allah shirin namu ya sake ziyartar masallacin Juma'a da ke Arkilla Federal Low-Cost, inda za ku ji mu ɗauke da huɗuba daga bakin Imamu Yusuf Yahaya Alibawa. Haka kuma huɗubar tana karantarwa ne akan matsayin sallar Kirsimeti ga musulmai. Ga dai huɗubar tamu ta yau kamar haka.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda ya muna ni'ima mai girman daraja kasancewar mu musulmi. Muna gode wa Allah. Duk mutumin da Allah ya kaddaro musulmi ne, to shi wa Allah godiya, don wani haka zai rayu ya mutu ba musulmi ba. Allah ya kare mu. Muna shaidar da ba abin da ake bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba za a hada shi da kowa ba wajen bauta. Ina shaidar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne, manzon Allah ne. Jira da amincin Allah su tabbata ga Annabi mai girman daraja da shi da alayensa da sahabbansa waɗanda suka ba da jininsu da jikinsu da girmansu da dukiyarsu don ɗaga addinin Allah. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ina wasiya garan da ku mu ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah wani tsani ne wanda mutum zai takawa zuwa aljanna, amma fa da umarnin Allah. ‘Yan uwa musulmi, huɗuban mu yau maimaitawa ne ga abin da ya gudana satin da ya wuce, shine magana akan bukukuwa na Kirsimati da waɗanda muke zaune tare da su a Najeriya suke ta yi. Mu sani Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa muna addinin musulunci, ya turo muna farin jakada, shine annabin rahama alaihi salatu wassalamu. Bai gushe ba sai da ya bayyana muna abin da addini na gaskiya, ya faɗa mana kuma yadda za mu yi mu riƙe wannan addini sosai, kuma ya bayyana muna cewa ga abin da za mu yi Allah ya so mu mu sake yi kusa da shi, ga abin da za mu yi kuma in dai muka doge to za mu haɗu da fushin Allah. Allah ya kare mai ba mu ikon yi mishi da'a. Bayan Allah, mun yi bayani irin farin ciki da waɗansu ka yi na zagayowa wannan hanyoyin da ba su dace ba, ana murna, ana tura saƙo ta waya ko Facebook da dai sauransu, ana taya murna ga waɗanda ba musulmi ba. Ba a ce kai musu wani abin na cuta ba, amma dai nuna farin cikin kada murnar su, to wannan ainihin tura saƙo na taya murna, wannan ka taya su murna jin daɗin abin da suke ta yi na saba ma Allah. Kai kanka ka san abin ba haka yake ba. Kuma nuna cewa kana murna kana farin ciki da zagayowar wannan ranar tasu, wannan bai dace ba, ba daidai ba ne. Malamai sun yi magana, taya su murna ya nuna baka ma san addinin ka ba. Duk mutumin da yake ƙoƙarin yana aika sako yana taya murna, to wannan ya zama bai kula da addinin shi ba, addinin musulunci. Ka yi ƙoƙari ka nisanci aika musu saƙo da wasu abubuwan da ba su dace ba, kana taya murna, kana ganin cewa haka ɗin ya dace. Bayan Allah, waɗansu waɗanda ba su san abin da suke yi ba suna ta ƙoƙarin su samu naman da aka yankawa ko mintin da aka aikawa ko kuma goron da suka aikawa ko abinci da aka aikawa, har ma a ɗauko wani mallami a ce bari shi yanka, sunan shi Muhammadu ko kuma waye, don shi yanke a ci. Satin da ya gabata mun yi bayani cewa ai asalin abin za a dubi. Idan mutum ya dubi asalin yadda magana take, ba don Allah aka yi ba, abinda aka yanka ba don Allah ba, to ba ka ci ne ko da gora an kaso a ce wai don Kirsimati, wannan bai dace ba ka yi amfani da shi, ko biskit ganin ba abinda ake yanka ba ne, ko kifi a sai a kai ma, amma fa an yi ne dan bukin Kirsimati. Wannan bai dace ba. Musulmi kowane lokaci musulmi ya san Irin zama ne tare da wanda ba musulmi ba, ya kiyaye addini ne, ya kiyaye abubuwa na addini. Yanzu mun ka saurari malam ya karanto waɗanda suka yi aiki a cikin addinin musulunci, nan ma baya-baya ya faro tun daga Ɗan Fodiyo har ya kawo ga su Sheikh Gumi, ana nan, ana nan har waɗanda suka yi aiki nagari. Kaga an tuno da su waɗanda suka yi aiki. Abubuwa ne ga sunan, duk wanda ya wa Allah aiki to kai mishi addu'a. Duk halin da ya shiga, ka roƙan mai Allah ya yi aiki na ƙwarai, ko da wasu kurakurai sun ɗauke shi, to ya dai yi aiki, kuma shi a asali, shi a asasi da yin bayani tsamo ka cikin waɗansu bid'o'i da dai sauransu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yi mishi ɗa'a har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Mu yi ƙoƙari, ‘yan uwa musulmi, mu zanka halarta wurare da ake karatu. Babu shakka wurin da ake karance-karance shi zai kankare tsatsa ta jahilci. In ba ka halarta wurin da ake karatu, wata magana ba za ka ji ta ba. Ya ka dai kawai kana nan daga juma'a sai juma'a, wani ya ɗauko abin nan darduma ta ya zo ya saurari huɗuba, wani ma sai an tadda sallah zai zo da gudu.